Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira. Mun gode.
Burina na zama likita.
Burina na zama malamin makaranta. Burina na zama lauya.
Burina na zama direban jirgin sama.
Burina na zama injiniya.
Burina na zama ma'aikacin banki. Burina na zama 'yar jarida. Burina na shiga aikin soja don in ba ma ƙasa ta tsaro.
Gaishe ku yara manyan gobe, sai dai tambaya ta a nan, da ina wannan buri naku zai cika? Hakika yunkurin ganin kun sami ingantaccen ilimi shine kaɗai hanyar da za ku cimma wannan buri na. Wajibi ga iyaye su tabbatar sun sa 'ya'yayensu a makaranta domin tabbatar cikar burinsu. Babban laifi ne kin saka yara a makaranta.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan kafa tamu mai albarka ta Ansaru Da'awati Sunna. Wannan shiri mai albarka shiri ne da yake ya ƙunshi amalun qalilun wa ajrun azimun. Lada ne kaɗan, wannan kai aiki ne kaɗan da lada mai yawa. Hadisi ya tabbata daga Abi Huraira radiyallahu an yake cewa haƙiƙa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce ta wajen Abi Huraira a lokacin yana dasa wani abin dasawa, shi Abi Huraira. To sai manzo Allah yake cewa da shi, ya kai Aba Huraira, menene kake dasawa haka? Sai na ce, ya ma'aikin Allah, wani abu ne nawa nake dasa shi. To sai manzo Allah yake cewa da shi, shin yanzu ba zan nuna maka abin da yake wanda zaka dasa ba mafi alkhairi fiye da wannan abin da kake dasawa? Qala ya ce, sai Abi Hurairah yake cewa ƙwarai ko ya ma'aikin Allah, ina buƙata a gaya mu. Sai ya ce ka ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Idan ka faɗi wannan, za a dasa a gare ka kowanne ɗaya daga cikinsu. Idan ka faɗa, za a dasa maka bishiya a gidan aljanna. Dalilin faɗa kowanne ɗaya daga cikin subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, idan ka faɗi kowanne ɗaya daga ciki, za a dasa maka bishiya a aljanna. To sai aka ce, idan kai nufin kana so a kowanne wata ka dasa wa kanka bishiyu guda 30,000 a aljanna, to ga yanda ya kamata ka bi matakan. Mataki na farko, ka kiyaye akan azkar da ake na bayan sallolin farillan nan baki ɗayansu. Shine bayan kowace sallah ta farilla ka ce subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33. Sai ka cike na cikon ɗarin da la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. To wannan shi zai baka bishiya 100 da kake dasawa a bayan kowace sallah ta farilla. To sai ya zamto a rana kana da bishiya 500 kenan a cikin gidan aljanna. Kowace rana zaka gina kanka bishiya 500 a cikin gidan aljanna. Idan kai total a wata kana da bishiya 30,000.
Allahu akbar, wannan babbar falala ce wanda da mutane da yawa ba su ankara da ita ba. To shi yasa muka ce bari mu zo mu faɗakar da junanmu a gane fa muhimmancin wannan azkar, ka ai wasa da su. Duk lokacin da ka faɗi ɗaya daga ciki, to kana gina, ma'ana kana dasa wannan bishiya ce a gidan aljanna. Allah ka datar da mu, Allah ka sa muna da rabo a ciki. A biyo mu shiri na gaba domin mu ji da falalar da muka zo da shi insha Allahu, da kuma falalar da za mu ji a shirin da zai zo nan gaba. Allah ka datar da mu.